Amincin Allah da rahamarsa su tabbata ga ma'abota kallon tashar Hasken Al'umma TV. Asma'u ‘yar mama sunana, ɗauke da wannan shiri naku mai ɗumbin farin jini. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Raina Kama na Bilin Abdul.
Raina Kama kashi na uku. A cikin Raina Kama kashi na biyu mun tsaya ne a inda Innaro ta shigo ta ce Munubiya ta mata rashin kunya har ta sa ƙwalla. Ku biyo mu don jin me zai wakana a ciki. Dadi ya ƙaraso da sauri yana faɗin, "Inna, me yake faruwa ne haka da kuka? Ke da waye?" Wannan shaiɗaniyar yarinyar mana, ta yi maganar tana nuna ni. Wai ni yarinyar nan za ta maɗibar albarka? Saboda uwarsu kullum tana aibata ni a gurinsu? Shi yasa duk sun raina ni? Baki buɗe nake kallon Innaro da sharranta. Wallahi wannan tsohuwar ba za ta ga annabi ba. Maganar Dadi ta dawo da ni daga mamakin Innaro. Ya ce, Munaya ce ko Munubiya? Me ya faru ne ke da Inna? Dadi yana da sauƙi ba kamar abbanmu da baba ƙarami ba, sun fi shi zafi. Na ce, Dadi, Munaya ce. Wallahi babu abin da na mata. Kawai fa daga shigowarta duk muka gaida ta, shine wai ta hau zagina, wai ban gaida ta da kyau ba. Amma ai gaisuwar rashin kunya da rashin tarbiyya kika yi mata, cewar Anti Kalisa. Dadi zai yi magana, Anti Ramla ta ce, wallahi Dadi ba haka ba ne, duk abin da ya faru akan idona ya faru, don na fito zan ɗibi ruwa a famfo. Daƙuwa Innaro ta mata, kin ci uwarki Hadiza, ke ma ashe munafuka ce ban sani ba? To ko Hadizar ta haifa mawa Aisha ke ne? Fakar idon Dadi Anti Ramla ta yi, ta dalla ma Innaro harara, sannan ta ce, yau daga faɗar gaskiya, ni dai wallahi Dadi abin da na gani na kuma ji kenan. Girgiza kai Dadi ya yi, sannan ya ce, ki yi haƙuri Inna, Munaye ta yi kuskure amma ba za ta sake ba. Munaye zo ki ba ta haƙuri. Ban musa ba na zo har gabanta na ce ta yi haƙuri. Ba ta amsa min ba sai ma harara ta da ta yi kawai. Ni ma sai na bar wajen na koma kan wanki na. Dadi ya kama hannun Innaro suka shiga falonsa. Matan gidanmu duk sun bar wajen, ba su so wasan ya ƙare a nan ba. Sun so a ce cin mutuncin Innaro ya sauka har kan innarmu. Innarmu da ke tsaye daga ƙofar falonta tana jiyo abin da ke faruwa, duk da katangar da ta shiga tsakiya, ta girgiza kai kawai tana komawa ciki da faɗin, Allah ya kyauta. Ina wanki ina zub da hawaye sosai. Raina ya ɓaci ya sosu matuƙa. Abin da Innaro ta min yau, duk da ba wai yau ne karan farko da hakan ya faru ba, sai dai na yau ya min zafi. Har ina ji na tsani gidan namu. A fili na furta, Allah ka ba mu miji mu yi aurenmu mu bar gidan nan. Munubiya da ban san ta zo wajen ba, na ji ta amsa da amin sweetheart. Ko ni yanzu addu'ar da nake mana kenan, sai dai bana son mu tafi mu bar innanmu a wannan halin da su da Aryan. Haka ne Munu, kar ki damu, insha Allah muna yin aure, ɗauke innarmu za mu yi, ko Abba ya yarda ko kar ya yarda. Ta ƙarashe maganar a harzuƙe. Murmushi Munubiya ta yi don ta san ran ‘yar uwarta ya kai ƙololuwar ɓaci. Haka muka gama wankin, Innaro na gidan bata tafi ba. Ba mu san uwar me take yi ba. Da yake girkin Gwaggo Halima ne ma ranar, ina tsaye a bayan flowers ɗin ɗakinmu ina goge glass ɗin windows ɗin. Na ga Abdul ya fito ɗauke da tire an jera sabbin kuloli a kai. Na san abbanmu baya gari. Don haka na ce, Abdul, wa za ka kai ma abinci haka? Ya ce, anti zan kai ma Innaro ne, tana falon Dadi. Kai na jinjina masa na ce je ka. Ci gaba na yi da aikina ina faɗin, shi dai munafurci ai dodo ne, me shi yake ci. Ko da na koma ciki sai nake ba mu Munubiya labari. Innarmu da ke bayanmu ba mu sani ba. Ta ce, to ina ruwanki ne wai Munaya? Ni fa ban son gutsiri tsoma wallahi. Wai sai yaushe ne za ku daina ja min fitina a gidan nan ne? A sanyaye muka ce, ki yi haƙuri innanmu. Bata ce komai ba ta shige ɗakinta. Mu duka da kallon tausayi muka bi ta. Duk da ta san ita ake tauye ma haƙƙi, amma ba ta taɓa nuna ita ce mara laifi. Kullum ta amince ita ce a ƙasan kamar yadda kowa ke kallonta a gidan. Washe gari Abba ya dawo da yamma, duk mun yi murnar ganinsa, shi ma kuma hakan take a gare sa. Sai da daddare suka tara iyayenmu mata mitin, shi da Dadi da Baba ƙarami. Abba ya yi gyaran murya sannan ya ce, dama wani abu ne ya saka muka tara ku.
Magana ce akan yaranmu mata. Ramla da Kalisa da Raihana da Hauwa'u kowa ya san sun fidda mazajen aure, har ma an tsaida bikinsu nan da bayan sallah. To alhamdulillah, yanzu muna da sauran yara 'yan mata a gidan nan aƙalla su takwas, kuma duk kun san kansu ɗaya ne. Duk da su Ramla sun girme musu, to wani uzuri ne ya taso na tilas za mu haɗa auren wasunsu da na su Khalisat. Shin ko akwai waɗanda a cikinsu suke da tsayayye domin a fidda su? Da sauri Maman Jafaru ta ce, Safara'u na da shi, don har ma yana son ya turo iyayensa. Amma na ce ta dakatar da shi sai an gama da yayyensu. To alhamdulillahi, sai kuma wa? Umma Ruƙayya ta ce, Firdausu tana da tsayayye ita ma. Masha Allah, to bayan su fa? Maman su ya Hamid ta ce, ai ina ga su kenan Abban Hamid. Yanzu su shida kenan suka rage ko? To dama Alhaji Halliru ɗan majalisa, na san duk kun san abokina ne shaƙiƙi. To shi ne ya nemi alfarman nema ma 'ya'yansa maza guda biyu auren biyu daga cikin 'ya'yana. Ɗaya ɗansa ne na cikinsa, ɗaya kuma ɗan yayarsa ne ta rasu ta bar shi, ya ci gaba da riƙonsa. To har ga Allah na san yaransa suna da tarbiyya, don haka na amince. Amma duk da haka sai da na sake dogon bincike akan yaron, saboda yaron yanzu ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. To alhamdulillahi su ma ba su da wata matsala. Don haka mun yanke magana da shi akan su zo sai su zaɓa a cikinsu. Wannan shine dalilin da ya sa muka tara ku kenan. Yau fa an zo da sabon al'amari a gidan namu. Nan fa iyayenmu mata suka hau tsugunne-tsugunne, kowa burinta a ce ɗiyarta aka zaɓa, har ma da iyayensu Safara'u da ke da mijin a hannu. Ganin sun ji gidan maiƙo ne, kowacce ta fara ƙoƙarin gami da fatan ‘yarta ta kasance a cikin gidan. Aiko sai shirye-shirye kowa ke yi a asirce, aka fara gyara ‘ya'ya. Mu dai a ɓangaren mu babu abin da innarmu ke mana, asali ma inda ta ji maganar a nan ta batta, ko mu bata bari mun sani ba. Sai a bakin Fauziya muke jin komai. Yadda ake shirye-shiryen baƙi ta kowane ɓangare sai ka ɗauka 'ya'yan shugaban ƙasa ne za su zo. Ni abin ma mamaki ya bani, don kowane ɗaki da nasu shirin. Da yake kowane ɗaki akwai budurwa ɗaya-ɗaya, mu takwas ne, su shida kowane ɗaki ɗaya kenan. Sai mu biyu a ɗakinmu. 'Ya'yan babanmu huɗu kenan, na baba ƙarami biyu, na daɗi biyu. Gashi biyu za a zaɓa a cikinmu, amma sai ka ɗauka mu duka za a zaɓa saboda shirye-shiryen da iyayenmu ke yi. Ranar Asabar kenan ta kama za su zo, don haka mu duka 'yan matan takwas baba ƙarami ya ce mu haɗu mu yi girkin tarbarsu. Ni, Munaya, Munubiya, Safara'u, Fauziya, Halimatu, Firdausi, Zara, Siyama. A kicin ɗin ɓangaren mu muke girkin, duk da iyayenmu sun ɗan saka mana hannu wajen tsara kalolin abincin da ya dace a tanada. Ni abin ma haushi ya bani yadda na ga 'yan uwana na ta rawar kai, sai wani ƙalƙale-ƙalƙale ake ma abinci da drinks na gargajiya da muka haɗa. A raina na ce, ko dai su ne iyayen cin tsiya, ai ba za su ci kwata cikin abincin da muka haɗa ba, ai wannan almubazzaranci ne ma wallahi. Mutum biyu kawai amma an musu abinci wajen kala shida. Banda kuma kayan ciye-ciye irin su snacks da nau'in nama da aka sarrafa zuwa daban-daban. Haka dai muka gama aka kai falon baba ƙarami aka shirya. Sannan kowa ta koma ɓangaren su don ta kimtsa. Daga ni har Munubiya babu wata kwalliya da muka yi, hasali ma ni komai ƙin shafawa na yi, da na yi wankan ma sai na yi kwanciyata na hau barci. Sai wajen ƙarfe 1 Munubiya ta tada ni wai sun iso. Dama lokacin duk fashin sallah muke ni da Munu. Za ku sha mamaki idan na ce muku daidai da period yakan zo mana rana ɗaya ni da Hassanata, kuma mu sami tsarki tare. Tashi na ina yatsuna fuska don na ji haushin tada ni da ta yi. Toilet na shiga domin kintsa jikina, sama-sama na dinga jiyo maganar Ikram tana faɗin, "Anti wai Innaro ta ce ku zo." Cike da mamaki Munubiya ta amsa da to. Ni ma abin ya bani mamaki, don haka na fito da sauri. Wai Munubiya me nake jiwa ina toilet? Maganar ta ɗauke da mamaki ta ce, wai Innaro ke kiran mu. Ni ko ke ko kuma mu duka? Wallahi ban sani ba Munaya, sai dai mu je ɗin mu gani. Innarmu ta shigo ɗakin tana cewa, wai shin ba ku ji an ce Innaro tana kiran ku ba ne? Muka amsa da eh innarmu, ga mu nan. To me kuke jira? Ku wuce ku tafi mana. Babu wanda ya yi magana a cikinmu muka fita muna mamakin wannan kira na Innaro.
Tun a ƙofar falon Baba Ƙarami muka ga wasu kyawawan takalma, ga wani ƙamshi ya cika wajen. Wucewa muka yi ba tare da mun shiga ba, duk da mun hango Zara da Siyama da Firdausu na tahowa cikin matsanancin gayu, sai ka rantse fita za su yi gagarumin biki. A ƙofar gida ma mun ci karo da motoci uku duk baƙaƙe wuluk, sai dai ta tsakiyar ta fi kyau da ɗaukar hankali. Garadan samari ne majiya ƙarfi kusan mutum bakwai tsaitsaye a jikin motocin. Duk suna sanye da baƙaƙen suit. Da ka gansu ka san babu sauƙi. Hakan ya sa muka fahimci bodyguard ɗin baƙin ne. Gida biyu ne tsakaninmu da gidan Innaro da gidanmu. Don haka muka isa da wuri. A tsakar gida muka iske ta tana shanyar lawashin albasa. Muka gaida ta. Yadda ta saba haka ta amsa mana, amma ta ce mu shiga ciki tana zuwa. Kusan minti 40 muna falon Innaro zaune, amma bata shigo ba. Hakan ya saka ni tunanin tabbas akwai wani lauje cikin naɗi a kiran namu. Tashi na yi na leƙa tsakar gidan ta windo, amma ba ta nan. Munubiya, kin san Innaro ba ta gidan nan kuwa? Cike da mamaki ta ɗago tana kallo na, kamar ya ba ta nan? Munu, wallahi ko rantsuwa na yi babu kafara. Akwai dalilin kawo mu nan. A sanyaye Munubiya ta ce, kar ki damu sweetheart. Komai suke nufi Allah ya fi su. Dama na ga maman Siya Hamid ta fito ɗazun bayan mun gama girki. Ai ɗan hakin da ka raina shi ke tsule ma ido. Raina kama ka ga gayya fa. In ji masu iya magana. Haka ne diya. Daga nan muka zauna shiru, kowa da abin da yake tunani har bacci ya sace Munubiya. To masu sauraro, ku biyo mu a cikin kashi na huɗu don jin me zai wakana. Shin suwa baƙin nan za su zaɓa a ciki?